Al'umma kowa na yabawa.
Da farko za na sa maka
Alwahada Afirka TV.
Sarkin da shi yayyar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين، وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Ɗan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirinmu mai albarka a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A shirinmu na yau za mu kawo muku bayani ne akan wato sihirul hawatif. Sihirul hawatif sihiri ne wanda ake aika ma mutum aljani ya shagaltar da mutum daga ya shagaltar da shi, ya sanya masa yawan bacci. Sannan wannan aljanin zai sanya mu mutum ya raka jin kaman ana kiransa. A wani lokaci yana bacci ko kuma a falke sai ya ji kaman ana kiran shi. A falken zai ji an kira sa, idan yana tafiya in ya waiwaya ba zai ga mutum ba, in ko wurin zama ne zai ji an kira sunansa, ya duba ba zai ga kowa ba. Sannan yana bacci zai iya jin ana kiransa a cikin bacci. Wani lokaci wayanda suke kiransa ɗin mutane ne da ya sani, wani lokaci zai ji wasu wanda bai sani ba suna kiransa. To irin wannan sihirin shi ake kira da sihirin hawatib, wanda masu sihiri wayanda mafi yawanci sahirai kenan, wayanda suke sihiri da wanda suka sa masu irin sihirin a kila saboda ko hassada ko dai da yake shi shaidan bai rabuwa ya sa mutum aiki da zai ƙara samun laifi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan dai zai sa sai a aika mutum ya shagaltu, ya yawaita jin bacci, yawan kasala, ba zai iya komai ba, sai ya riƙa jin wa'annan abubuwan da muka ambata. Wannan sihiri ita ce ake kira sihirin hawatib a taƙaice. Tana da alamomi kamar haka. Alaman wanda aka ma irin wannan sihiri na hawatib, wato sihirin da mutum zai ji kamar ana kiransa, wanda aka tura masa aljani ya riƙa sanya masa bacci, ya riƙa sa mai wasu abun nan, to tana da alamomi kamar haka. Menene alaman? Alama na farko shine mutum zai riƙa jin kamar ana kiransa, kuma idan duba ba zai ga mai kiran ba. Hakan na faruwa a falke, yana faruwa kuma mutum yana bacci. Alama na biyu shine so da yawa wanda yake da irin wannan sihirin zai riƙa miyagun mafalkai, mafalkai daban-daban marasu kyau. Wani lokaci zai iya mafalki kamar ga wata dabba mai cizo ta zo za ta cije shi, ko kuma ya riƙa mafalki da dabbobi daban-daban. Yana daga cikin alamomi da ake gane sihiri wato na hawatif. Sai kuma a alama na uku shine mai sihirin zai wannan sihirin da aka mutum zai zama mai yawan kokonto, yana saurin manta da abu ko ya shakka. Kila inda zai yi alwala sai ya ga kaman bai yi ba, ko kuma ya ji kaman ya yi tusa bai abin nan ba. Shi da'iman ko a sallah zai riƙa kokonto, yana mantuwa. Wayanda suke irin wannan aika suna yi ma mutane domin su sa mutum ya zama dol, ma'ana ya zama ko bai gane karatu ko bai fahimtan komai. Kamar misali an ga kila in ka zama mai ilimi ko ka zama mai ci gaba, ka zama mai ilimi za ka samu ci gaba a rayuwa, sai a yi ma irin wannan sihiri din. To yana sa mutum ya zama bai gane komai, yana kokonto, hatta ma kokonton ga abokansa da masoyansa zai riƙa kokonto a kansu. Wayannan suna daga cikin alamomi na sihirin hawatib, wato mutum ya riƙa shakka akan masoya da abin nan ɗinsa, da kuma yawan wato miyagun mafalkai kamar yadda muka ambata. To wayannan dai kaɗan kenan. Sannan zai riƙa firgici, zai riƙa kuma samun kunci a rai. Wayannan suna daga cikin alamomi na sihirin hawatib wanda ya kamata mu san shi, saboda idan mun ji alama mu ɗauki matakin magani da gaggawa, ko kuma ma a in ba mu ba ne, in wasu ne za mu iya taimaka masu. Wannan yasa muka ga cewa dacewan cewa ya kamata muku bidiyon muku bayanin irin wannan nau'in sihirin. To wannan kenan.
Yadda sihirin yake. Amma kafin mu kawo muku maganin wannan sihiri din, muna roƙon arziki ga waɗanda suke ba su mana subscribe ba da ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna mana alaman subscribe. Kar ku manta ku danna mana like, dan hakan na ƙarfafa mu sosai, yana nuna kuna jin daɗin shirye-shiryen mu. Ku danna mana like, sannan ku yi sharing wannan bidiyo wasu amfana. Mun gode. To ya za a yi a warware wannan sihiri din? Akwai hanyoyi da dama, amma gudun kada bidiyon mu ya tsawo, zan muku bayanin hanya kwara biyu ne kacal, wadda ta hanyar za ka iya rabuwa da wannan sihiri din na hawatib, wanda yake sa mutum ya ji ana kiransa, mutum ya zama yana yawan kokonto, ya zama bai gane karatu. To yadda za a warware wannan sihirin, yadda za a magance wannan matsalan a samu lafiya shine mataki na farko, a nemi sazabu. Akwai garin da ake kira sazabu. In ka je wajen masu Islamic medicine ka ce kana son sazabu, za a baka. Sunan shi kenan da Larabci. Kana iya ma searching ɗin shi a Google, ka rubuta sazabu, za a ga bayani a kansa. So saboda haka sai a nemi sazabu. Bayan ka nemi sazabu, sai a riƙa ɗiban cokali guda ana sa shi cikin ruwan zafi, ana wanka da safe da yamma. Ana son a yi amfani da wannan maganin aƙalla tsawon kwana 40. Da izinin Allah za a samu lafiya daga wato wannan cuta na sihirin hawatib, wanda yake sa mutum ya zama yana yawan kokonto, mutum ya zama dol, bai gane karatu da sauransu. Sai kuma magani na biyu, wannan aka yi amfani da shi kwana 40, da izinin Allah za a samu lafiya. Sai magani na biyu da za mu bayar akan wannan sihiri din shine ana wato karanta ayoyi na wato ana shafa man ruƙiyya. Akwai man da ake kira man ruƙiyya, in ka je wajen masu Islamic medicine ana samu, ko kuma shafin shedanu, ana iya amfani da su wajen maganin wato wannan wato sihiri na sihirin hawatib, a kuma samu lafiya da izinin Allah subhanahu wataala. A ga wa'inda wannan haɗin zai masu wahala, insha Allah in suna bibiyan wannan channel, kai dai ka danna subscribe, za mu kawo muku yadda za ka yi ka haɗa wato shafin shaidanu ko kuma man ruƙiyya da kanka. Insha Allah a nan gaba za mu duba yanayi mu kawo muku. Insha Allah mun gode, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.